Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Mansur wanda aka fi sani da Shawu a cikin shirinmu mai suna Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne Usman Abdullahi wanda kuka sani da Kaska a fim ɗinmu na shirin Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bello Shu'aibu wanda kuka fi sani da Jan Ido a cikin shirinmu na Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman Rabiu wanda kuka sani da Malam Tanko a cikin shirin mai suna Matafiyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Lamari, wanda kuka fi sani da Malam Ado a cikin shirinmu mai suna Matafiyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salisu Mukutar wanda kuka fi sani da Mai Gida, wato a cikin shirin fim ɗin namu mai suna Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuma ina fatan wannan bidiyo zai same ku cikin koshin lafiya. Da farko sunana Abdulmalik M Lawal wanda kuka fi sani da Malam na Arewaci a cikin season ɗinmu na Matafi. To muna ƙoƙari ne domin mu ga mun nishaɗantar da ku, mun faɗakar da ku da wannan season namu, shi yasa muka fara yin shi. To dan Allah muna buƙata ku ke bamu gudunmawa. Wannan channel namu shine sunan shi Prince Salisu TV. To dan Allah ku ci gaba da sake sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Prince Salisu TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan bayanai kamar haka da kuka muna yi. Za mu ci gaba kuma da nishaɗantar da ku saboda yanzu muka fara, kuma ba wai mun daina ba ne. Muna yi ne domin wasu su gani, wasu wasu ma su gani, domin 'ya'yanmu ko kuma na ƙasan ƙasan ma dai su gani. Na bar ku lafiya.
Matafi ne, matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa. Matafi ne, matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani kansa ya yi dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Baba, ya jikin?
Da sauƙi.
Baba, kamar yadda na ma alƙawari, na je gurin malam na arewaci.
Na.
Na mai bayanin abin da ke damunka.
Na.
Ya ce ba zai bani magani ba.
Saboda bai ga yanayin jikin naka ba.
Shi ne ce in ɗauko kan je da kai can baba.
Matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya, shi mafarki bai zama gaske ba. Matafi ne, matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya, shi mafarki bai zama gaske ba. Matafi ne, matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa.
Salamu alaikum.
Wani tasa yayyo dariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allahu raba mu da duk
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Shi mafarki bai zama gaske ba.
Ah, Kaska. Ka dawo kenan.
Eh malam, barka da warhaka.
Kaska, shigo da shi to. Shigo da shi ciki
To malam, to malam.
Matafi, matafi ne, matafi, matafi ne, matafi.
To soke shi anan, bari in fito da abun nan ko?
To malam.
Ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya.
To sako da shi koko sai na kama ma?
A malam.
Kamu kawai, kamu.
Matafi ne, matafi, matafi ne.
Bari in ɗan ɗauko abin da zai sa da kai.
Matafi, matafi ne.
A ɗan same wannan, ina ganin zai ɗan fi jin dama dama.
To malam.
Matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya, shi mafarki bai zama gaske ba. Matafi, Matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce.
Kai.
Wani ya shiga
Kaska.
Na'am malam.
Yaushe tsohon nan ya fara wannan lalurar ne?
Gaskiya kwana biyu.
To fa. Wato abin da muka gani a nan, cutar ƙididdurnuwa ce take damun shi. A gaskiya na duba na dubo, ban ga wani magani da zan iya bashi ba. Amma akwai wani taimako da zan iya ma. Akwai wani babban malami. Zan tura ka gurin shi. Yana can garin Dambo. Idan ka je da shi, insha Allahu ina tunanin da a samu lafiya. Ni ina ganin iya abin da zan iya ma kenan, Kaska.
Wai yanzu malam, ba wani magani da zaka bashi ya samu sauƙin wannan raɗaɗin ciwon da yake ji kafin mu je garin Dambo?
Lallai Kaska, labarin cutar ƙididdirnuwa kake ji. Ita fa wannan cuta da kake gani, ba fa cutar wasa ba ce. Kana wasa da cutar nan ne, Kaska. Yanda na tura ka ɗin nan, nan ne nake tunanin ka samu magani ka gama. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka je garin nan.
To, bizinillahi kamar na je garin nan ne. In dai za a samu sauƙi, kamar na je garin nan ne.
Ba damuwa, yanzu bari in kama ma ka mai da shi. Shikenan. A Kaska, ba sai gama taron nan. Ka san cutar ƙididdirnuwa kuwa? Ni na ga kana wasa da cutar nan, ba fa ƙaramar cuta ba ce. Mu kama shi.
Matafi, matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya.
To Kaska, yanzu abin da nake so da kai, a je garin.
To malam.
Shikenan. Da yanda ake ciki, in ya so zan samu malamin.
To malam, na gode.
Ba damuwa.
To shikenan malam. To malam, na gode.
Ba damuwa. Ko sai na ɗan taka ma ne?
A malam.
To shikenan, ba damuwa, dawo lafiya.
Wannan shine yadda ake bazawa, yadda yara suke shiga suke barbazawa domin a tabbatar da ingancin kayayyaki a wannan ƙaramar hukuma. Sannan duka sai mun wanke kamfa, sannan mun samu chemical ɗin shi, sai mun wanke kamfa, sannan sai mun Fa sannan mun samu chemical mun sa domin duk wani germ da yake cikin kamfan nan mu tabbatar cewa mun kashe shi, sannan muke so mu yi wannan shanya. Sannan kuma ƙungiya a kullum tana ba yara hakkinsu, tana ba manya hakkinsu, kuma muna gayyatan kowa da kowa, ko daga ina ne ka zo za ka iya zuwa da ɗanyen kaya domin ka tabbatar cewa ka zuba kuma an busan maka da shi. Kamar ina za ku gani waɗannan yaran, haka ake shanya shi, haka ake baza shi, daga nan sai a bar shi zuwa wani lokaci, sannan idan ya bushe sai a zo a ɗora shi. Yanzu za mu haura sama, zan ɗan nuna wani aransu abubuwan ma da yake faruwa akan kamfar gaba ɗaya. Yawwa. Ga ingantattun masu gadi, ga wurare da dama wanda yake zaka zuba kayanka ka zo ka ɗiba, kuma kayan wannan kamfa a cikin gari suke, ba tunanin sata ko wani abu makamancin haka. Hatta awaki, kamfofin nan duk gaba ɗaya suna da waɗanda yake suna koran awaki. Awakin ma ba za su matso kusa da kai ba, ballantana a ce sun zo sun maka ta'adi. In za ku tsaya ku lura, za ku ga cewa duk gefenta duk wato gidaje ne. Baya da haka nan ga security ko ina. Don haka nan ba mu da matsala a koda yaushe. Kayanmu yana fita da kyau, kayanmu yana fita cikin inganci, kayanmu yana fita da tsafta. Kuma baya da haka nan ko da yaushe za ku ga cewa muna da ingantattun masu gadi da sauran abubuwa makamancin haka. Kamar inda zai biyo ni na nuna mai kaɗan daga cikin masara da ita ma tana cikin ƙungiyarmu wanda yake muna yin ƙoƙari muna busar da ita a wannan waje. Kuma ko da ma ga misali kayanka ne ruwa ya daka ko.
Ko da a gida ne za ka iya kawowa, kamar inda za ku gani gashi nan a ƙasa. Wannan tsohon kaya ne na bara, amma an zo da shi, gashi za a shanya shi. Kuma sannan ga masara nan mun zo da ita, shi yasa mu kira ƙungiyar mu Ikara Farm Product and Producers Dryers Multipurpose Cooperative Society. Ba mu kira ta Pepper Dryers ba, ba mu kira ta Maize Dryers ba, mun kira ta kan cewa tana busar da kayan noma ne gaba ɗaya. Don haka kamar inda za ku gani, za ku ga duk ga kayan noma nan duk mun zuba su. Akwai wuraren ma da yake masara kawai za ka gani, akwai wuraren da za ka gaba ɗaya ba abin da za ka gani sai dai dawa ko waken suya. Saboda haka wannan ƙungiya tana gayyatan kowa da kowa da ya zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban tattalin arziki na ƙasa gaba ɗaya. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma za ku lura, za a iya nuna muku kamar cikin garin Ikara, kamar inda shi mai shooting zai gani. Wannan kamfofi suna nan a cikin garin Ikara ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, malam.
Ah, Malam Ado. Lafiya na ganka a wannan lokacin?
Wallahi lafiya ba lafiya ba, malam.
To mu shiga ciki.
Wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da
Yawwa, to Malam Ado, jira na nan, bari dan fito da kaya.
To malam. To malam. Yawwa. Kai. To, Allah sa dai malam ya tsaya min aikin nan da kyau. A, to, malam, da duma ce?
Rike mun nan. To bismillah, bismillah.
To malam.
Matafi. Matafi ne, matafi.
To Malam Ado, me ke tafe da kai?
Malam, wato abokina Malam Hamidu, ka san ya bar gari. To ni kuma har ga Allah malam, wannan tafiya tashi ce ba na so. Shi ne na zo wurinka na ga ya kamata a duba mun.
To shikenan Malam Ado, ba damuwa, za a duba ma. Bari mu gani.
Shi mafarki bai zama gaske ba.
Kai, yaushe Malam Hamidu ya fara tafiyan nan?
Malam, lafiya?
To ani na ga Malam Hamidu ya shiga wani yanki ne na daban.
Malam, me ya faru?
Yanzu Malam Hamidu ya tsallake ruwan Kashinur ya faɗa dajin Idir Gandu.
To malam, ya za a yi kenan?
Ni abun ya ban mamaki ne. Ya aka yi Malam Hamidu ba hanyar nan kuma ya tsira?
To malam, ya za a yi kenan?
Bayan da aljanna zai iya zuwa wannan dajin. Domin aljanun dajin sun fi ƙarfin shi. Ko dai Malam Hamidu ina da wani harkar tamu ne?
A'a malam, Malam Hamidu baya irin harkan nan. Saboda idan zan zo gurinka ma shi yake hana ni, yake min nasiha akan kar in zo gurinka.
To me yake nufi? Mu shaidanu ne da yanzu a zo gurin mu yake yin wa'azi? Lalle yaƙin nan ba kai kaɗai ba ne. Ni ma ya taɓo ni.
To malam, kawai yanzu abin da nake so a tura mai aljanu kawai su kashe shi ko su dawo da shi.
A'a, ba da aljanna da zai iya zuwa dajin nan. Amma in ya san wata ai bai san wata ba.
To malam, ya za a yi kenan?
Mutum ne shi, don haka mutum ne zai dawo da shi. Ina za mu samu matasa ɗanyen jini?
Me za a yi da matasa malam?
Bari in zo.
Hai. Na fuskanci gaskiya malam abin nan fa ya taɓa shi sosai. Amma bari mu ga me zai yi a kai. Kai. Na.
Kaga wannan layas? To ka riƙe ta haka.
To malam, na riƙe.
Ina za a samu matasa masu jini a jika?
Ina da matasa sosai ma kuwa.
Ka je ka same su, ka ba su wannan layas, ita ce za ta zama madubi ko kuma in ce maka hanya wacce za ta kai su gare shi.
To malam, shikenan. Yanzu malam, me abin sadaka?
A'a, ba zan karɓi komai ba, saboda ni ma ya taɓa ni. Ka je kawai.
To malam, shikenan. Na gode malam.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Matafi ne, matafi, matafi.
Ka ji mutsiyacin mutum? Mu zai mai shaidanu? Lallai ne.
Wai ku gayu ba wani ɗan abun nan ne.
A wancan ba Malam Ado ba ne?
Malam Ado kuma. Malam Ado
Amma alaikum salam.
Mu tashi mu sauka to.
To mu ƙarasa
Malam Ado, barka da zuwa.
A barka dai Malam Ado.
Barka dai.
Malam Ado, lafiya na ganka a sabuwar daban mu?
Wallahi yanzu zuwan ma yanzu da na yi da dalili.
To me dalilin?
Na taho na haɗu da Kaska, za a kai mahaifinsa gidan magani.
Eh.
Kaska.
A Malam Ado.
Lafiya Kaska, na ga ka ɗauko mutum ranga-ranga alamun kamar ba shi da lafiya?
Malam Ado, zo ka ji. Mahaifina ne bai da lafiya. Na je gurin malam na arewaci, ya ce sai mun je garin Dambo. Shi ne yanzu nake so in kai shi, idan Allah ya taimaka sai a samu lafiya.
Haba, na je daba, na ga ba kowa a daba.
A yanzu mun koma bayan dutse, saboda mutane sun cika sa mana ido a gurin.
Allahu raba mu da duk son zuciya. Shi mafarki bai zama
Sannu baba. Allah shi baka lafiya. Allah ya sawaƙe.
Malam Ado, ni bari in wuce.
Saman nan ne. To sai Allah ya kai mu. Allah shi bashi lafiya.
Matafi ne, matafi.
Shi ne yake faɗa mu, ai kun canza daba, kun dawo wannan dabas.
Gaskiya ne.
Aiki ne dama na zo in baku.
To Malam Ado, wannan wani irin aiki ne?
Wato aikin shi ne, ina abokina Malam Hamidu, kun san ya bar gari, yanzu haka yana nan akan hanya, ya kama hanyar Kaduna.
Eh.
To shi ne na zo in baku aikin nan, ina so tafiyan nan ce ni dama ba na son ta kwata-kwata. Ba na son yayi wannan tafiyar, shi ne yake so ku je ku dawo min da shi. Idan ya ƙi, ku kashe min shi kawai.
Kawai.
Amma yanzu akwai abin da zan baku yanzu wanda zai zama madubi gare ku. Duk inda yake, duk hanyar da ya bi, za ku gan shi. In Allah ya yarda sai kun tarar da shi. Gashi, wannan ita ce gata, wannan laya ce malam ya bani. Ita ce za ta zama muku madubi. Duk inda yake za ku gan shi, duk dajin da ya shiga. Gashi.
A ina, jan ido karɓi kawai.
Shikenan.
Malam Ado, kakka damu, in Allah yadda kamar yadda ka zo ka ba mu Za mu yi kuma yadda aka saba.
Na gode, na gode. Na gode.
Saboda haka dai kawai mu dai ka cika mana alƙawari.
Ba ku da matsala.
Saboda haka yanzu za mu je mu shirya kawai mu tafi, dama ba abin da muke.
Na gode, ba matsala.
Za mu je mu shirya kawai mu tafi.
To, na gode Na gode, shikenan, na gode.
fa. Ko akwai wani mai aiki a cikin ku ne?
Na gode, sai an jima ku.
Shikenan Malam Ado.
Yawwa.
Sai an jima.
Sai an jima.
Kuna ji, yanzu kowa ya je gida ya shirya.
Amma ban da ni.
Eh to dama ka yayi sabon shigowa ƙungiyar mu fita.
Dama ware Allah ware ka ba mutane ware Allah an tare da Allah.
Kowa ya je.
Kowa ya shirya?
Eh, kowa ya
Kowa ya shirya?
Kowa ya shirya.
Ya kamata tafiyan nan mu je mu sanar da babban mai gida. Saboda haka ku zo mu je kawai.
Ƙarasa kawai.
A sai mai gida.
Allah ne.
Allah ya wan mai gida.
Daga ina kuke?
Ba a ja da kai a kwana lafiya, wanda su ja da kai duk sun faɗi.
Samu guri a zauna.
Labar mai gida.
Daga ina kuke?
Eh, mun zauna a nan jangul ne sai Malam Ado ya zo ba mu aiki. Yanzu ma mun shiryo ne mu ce to bara mu zo mu sanar da kai.
Malam Ado ya ba ku aiki?
Eh.
Nan kun je kun shiryo ne za ku tafi?
Sorry mai gida.
Na gaya muku a duniya ku daina yin abu da jahilci.
Ba za a sake ba.
Na bar ku a gida ne saboda ku kare mun daba. Duk me za ku dinga mun haka? Yau.
Sai mai gida.
Ka daɗe kana mun ƙarya, ƙyale ka kawai nake. Don domin kana riƙe mun amana da yawa. Ba na so in kun yi wannan tafiyar. Don na ji a tafiyar kuna cewa da nisa, kuma har Kaduna.
Gaskiya ne.
Ba na so tafiyar nan taku ta wuce wata 2. In dai ta wuce wannan wata 2, ban taɓa nuna muku fushina. Ku tashi ku wuce.
Sai oga. Sai oga. Mun bakka lafiya oga.
Sai an dawo.
Mun gode yaro. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Mansur wanda aka fi sani da Shawu a cikin shirinmu mai suna Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne Usman Abdullahi wanda kuka sani da Kaska a fim ɗinmu na shirin Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bello Shu'aibu, wanda kuka fi sani da Jan Ido a cikin shirinmu na Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Rabiu, wanda kuka sani da Malam Tanko a cikin shirin mai suna Matafiyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Lamari, wanda kuka fi sani da Malam Ado a cikin shirinmu mai suna Matafiyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salisu Mukutar, wanda kuka fi sani da Mai Gida, wato a cikin shirin fim ɗin namu mai suna Matafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuma ina fatan wannan bidiyo zai same ku cikin koshin lafiya. Da farko sunana Abdulmalik M Lawal, wanda kuka fi sani da Malam na Arewaci a cikin season ɗinmu na Matafi. To, muna ƙoƙari ne domin mu ga mun nishaɗantar da ku, mun faɗakar da ku da wannan season namu, shi yasa muka fara yin shi. To, da Allah muna buƙata ku ke bamu gudunmawa. Wannan channel namu shine sunan shi Prince Salisu TV. To, da Allah ku ci gaba da sake sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Prince Salisu TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan bayanai kamar haka da kuka muna yi. Za mu ci gaba kuma da nishaɗantar da ku, saboda yanzu muka fara kuma ba wai mun daina ba ne. Muna yi ne domin wasu su gani, wasu wasu ma su gani, domin 'ya'yanmu ko kuma na ƙasan ƙasan ma dai su gani. Na bar ku lafiya.